Saboda mutane da yawa za su yi abu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkan mu sake saduwa a cikin darasin nan namu na Computer Introduction daga makarantar Hassan English College da ke Ɗorayi Ƙarama, ƙarshen waya, kusa da shagon Haidar Digital Technology a nan Gwale Local Government da ke Kano State. Darasinmu na farko shine Computer Introduction ko Introduction to Computer, gabatarwa game da ita computer ɗin nan. Ya kamata kafin fara amfani da computer kuma fara yin wani program a cikinta da mu san cewa menene computer, kuma me rabe-rabenta, me ta kunsa, yaya take tafi da al'amuranta. Tunda an ce wata na'ura mai kwakwalwa, to ya kamata a ce mun karanci bayani a kanta. Computer: a computer is an electronic device operating under the control of instructions stored in its own memory that can accept data input, process the data according to specified rules, produce information output, and store the information for future use. A computer is an electronic device, wato ita kwamfuta na'ura ce mai aiki lantarki, operating under the control of instructions, wanda take yin aiki ta ƙarƙashin wasu umarni da ake bata. Amma umarnin ta ake samun su? Stored in its own memory, wanda aka ajiye a cikin kwakwalwarta, that can accept data, tana accepting na data, ma'ana tana karɓar saƙo. Ita wannan data ɗin da muke gani, idan an ce data shine wani saƙo wanda aka sa wa kwamfuta, shine ta hanyar input. Sai aka saka input ɗin nan a cikin bracket saboda nan gaba akwai bayani da za mu zo mu yi akan menene input ɗin, ta hanyar sanya mata abu a cikinta. To don haka ta karɓi wannan saƙo, sai kuma ta mai process the data, sai ta sarrafa shi, ta gudanar da shi a cikinta, according to specified rules, wato ta hanyar waɗannan umarni wanda aka ƙayyade mata a cikinta. Produce information, sai ta fito maka da saƙo da kake nema, shine a mai output kenan. And store the information for future use, sai kuma ta ajiye maka wannan saƙon domin amfaninka na gaba. Yanzu misali, wannan rubutu da muke gani na kan kwamfuta da muke karantawa, an sanya shi ne a cikinta a matsayin shine data. Sai muka buɗe wannan buɗewar da muka yi, sai ta processing, ma'ana ta gudanar da a bincike akan shi wannan saƙon da aka sa mata, data kenan. Ƙarshe sai ta buɗe mana wannan rubutun da muke gani akan screen, sai zama shine output ɗinmu. Functionalities of a computer, ayyukan computer. Any digital computer, kowace irin computer ce, akwai rabe-rabe na computer da za mu zo a nan gaba. To sai ce kowace irin computer carries out five functions in gross terms, tana ɗauke da abubuwa ne guda biyar a cikinta. Takes data as an input, tana ɗauke da saƙo a matsayin wanda aka sa mata matsayin input. Stores the data, wato tana kuma ajiye data, saƙon da aka sa mata kenan a ciki, kamar yadda ya gabata a misalin mu na baya. Instructions in its memory, da wasu umarni da suke faruwa a cikin memorin ta, and use them, sannan ta amfani da su, when required, sanda ake bukata. Process the data and convert it into useful information, sai ta sarrafa wannan saƙon, ta yi amfani da shi a sanda ake da bukata. Generate the output, sai kuma ta sarrafa ta fito maka da abin da ake bukata na output ɗinka, saƙonka kenan. Controls all the above four steps, sai kuma ta dinga sarrafa waɗannan a matakai guda hudu da muka faɗa a kai. Yanzu misali, ga hoto nan, wannan hoton ga data, sannan ga processing, ga kuma information. Data shi saƙon da aka sa mata. Misali, mun sanya kwamfuta karatun Alƙur'ani. A cikin karatun Alƙur'anin nan sai muka danna, muna dannawa za ta jujjuya, sai ta fito mana da sauti na Fatiha. To wannan juya shi da ta sarrafa din shi ne processing. Information kuma shi ne sautin da muka saurara muka ji, ta fito sako daga cikinta kenan. To wannan saƙon da ya fito ya zama shine output ɗinmu.
To kenan data ta shiga ta input, processing ta sarrafa ta gudanar a cikinta, information kuma ya fito, shine output. Idan mun gane wannan misalin da suka bayar, to mun gane cewa kwamfuta na sarrafa duk wani saƙo da yake an sanya mata a cikinta. Sai components, computer components, wato ɓangarori na kwamfuta. Su wannan ɓangarori na kwamfuta ɗin nan su ma suna da ƙa'idoji nasu, ko kuma in ce suna da ma'ana tasu. Misali, afwan, any kind of computers, dukkan wani nau'i na kwamfuta, consists of hardware and software. Ta ƙunshi abin da ake ce masa hardware. Hardware, zan yi bayanin menene hardware, and software, da kuma software. Shi ma software za mu yi bayaninsa. To kafin mu je da nisa ba, ga magana akan hardware. Hardware, computer hardware, shi ita computer hardware is a collection of physical elements, wato wani abu ne da aka haɗa shi guri ɗaya na physical, abin da muke iya ganin su da ido, wasu abubuwa da muke iya gani da ido, that constitutes a computer system. Su suka haɗu suka samar da computer ɗin. Computer hardware, idan an ce computer hardware refers to physical parts of components of a computer, wato shine abin da ya haɗu wanda muke iya gani na computer, such as the monitor, shine kamar mai monitor. In an ce monitor na computer, shine fuskarta, wato wannan screen da yake fito da hoto a kansa, shine monitor. Idan babu shi, computer ba ta yin aiki ba, domin ba za a ga abin da ake sarrafa a ciki ba. Sai mouse. An ce mouse shine kamar wannan da yake saman screen ɗinmu, za ka kana motsa shi yana yawo. Akwai na laptop wanda ake shafawa da hannu, akwai kuma external kamar desktop kenan, ita ma ana sawa laptop ɗin shi ma, wanda ake riƙe shi a gefe da hannu a dinga a mammotsa shi yana ba da umarni a cikin kwamfuta. Akwai madannai guda biyu a cikinsa da kuma abin scrolling a tsakiya. Za mu yi bayanin su insha Allah. Akwai kuma keyboard, shine madannan kwamfuta da suke kan madannai. Na laptop suna sama gaban screen ɗinta, na desktop kuma za a gan shi madannai ne ake ajiye shi a gabanta. Sai kuma computer data storage, wato inda ake zuwa a ajiye saƙo a cikin kwamfuta. Sai kuma hard drive disk, shi ake cewa HDD. Idan an ce hard drive disk, shine kamar matsayin memory card yake a waya, shi kuma a kwamfuta shine yake ajiye komai a cikinta. To shine hard drive disk, wanda idan babu shi kwamfuta ba za ta yi ba. In ya lalace, ana buɗewa a cire a je a canja wani. A system unit, sai kuma shi system unit ɗinta, wato ɓangare na sarrafawa cikinta da injinta. Misali, mai a cikinsa akwai graphics, graphic cards, su ne abubuwan da suke sa hoto ya fito akan kwamfuta. Sound cards su ne wanda suke fitar da sauti akan kwamfuta. Memory, inda ake ajiye saƙonni a cikin kwamfuta, ko kuma wanda yake fito da saƙo ya zauna a kansa a kwamfuta. Kamar wannan aikin da muke yi yanzu yana kan memory ne. In an ce memory, akwai RAM, akwai kuma hard disk. To wannan za mu bayani akan memory ɗin shi ma. Sai kuma motherboard, wato shine injin kwamfutar nan. Injin ta, an buɗe CPU, wani inji da yake ciki kamar na rediyo kenan. Za mu ga wannan injin ita ma tana da wannan board ɗin. And chips, sai kuma wasu 'yan abubuwa da ake saka mata a cikinta. Za a gan su kamar wasu kayayyakin na'ura ne ƙanana ƙanana a jikin board ɗin. To wannan abubuwa su suka haɗu suka yi kwamfuta. Don haka idan babu samuwar ɗaya daga cikinsu, kwamfuta ba lallai ta yi aiki ba yadda ya kamata. Etc da sauransu. All of which are physical objects. Duka waɗannan ɗin nan wato abubuwa ne wanda ake iya ganin su da ido a kuma taɓa su da hannu. That can be touched. Shikenan, ya ce wanda ake iya taɓa su da hannu. Sai ya ce input devices. To menene input devices kuma? A nan ba mu bayani akan software ba, na haka za mu bayani akan software, me software a nan gaba. Da haka mun yi bayanin hardware ne a nan, sai aka zo to a cikin hardware ɗin nan akwai input devices, abubuwan da ke iya shigar da saƙonni cikin kwamfuta. Input device is any Peripheral piece of computer hardware equipment to provide data and control signals to an information processing system, such as a computer or other information appliance. Input device translate data from form to form that humans understand to one that the computer can work with. Most common are keyboard and mouse. To, input devices ɗin nan shine ce dukkan wani abu wanda ake iya ganin sa, a taɓa shi ko a ɗauke shi, da suke zuwa, wato wasu equipment ne, wasu kayayyaki ne, to provide data and control signals, da suke samo da kwamfuta saƙonni a cikinta, sannan kuma suke controlling ɗin duk wata alama da take iya fitarwa da cikin kwamfuta, to an information, zuwa ga saƙon da take magana a kansa, processing, ta sarrafa shi a cikin system ɗinta, such as a computer or other information appliance, ko a ce a cikin kwamfuta ko kuma ta cikin wani abu na information da ake sa mata wata na'ura. Input device translate data form to form. Su dukansu suna sarrafa saƙonni ne su shigar da su daga wannan tsarin zuwa wannan tsarin wanda mutum zai iya fuskanta. One that the computer can work with, su ne waɗanda kwamfuta take iya yin aiki tare da su. Most common, wanda aka fi sani a ciki, su ne mai keyboard and mouse. Example of manual input devices. Sai ce ga misali na manual input devices wanda ake iya shigarwa da saƙonni cikin kwamfuta. Dukansu wannan input devices ne. Misali, keyboard. Idan muna so mu shigar da rubutu cikin kwamfuta, muna yin amfani da keyboard, mu danna rubutu ya shiga. Sannan kuma akwai numeric pad. Shi kuma wannan idan za mu yi misali, za a yi calculation a cikin kwamfuta, za a yi maths, ana aka yi amfani da numeric keypad ɗin nan, sai ka dinga daddanna sakonnin ka da lissafin ka da shi. Pointing device ake cewa mouse, wanda ake sawa a jikin kwamfuta a dinga nuni da shi. Nan madanni ne, nan ma madanni ne, wannan ma madanni ne a kansa, nan kuma scroller ce da ake ɗagawa ya yi gaba ko baya ko sama ko ƙasa. Remote control. Ga remote control nan, shi ma yana cikin tsari na kwamfuta, domin yana da program ɗin da yake aka sa masa a cikin ɗin control ɗin TV ko hatta waya ma akan yi control da remote idan aka yi casting screen. Wani aiki da ake yi da waya take kuma take aiki da remote. Sannan ita kanta kwamfutar akwai da za ka iya mata aiki da abin da yake wireless kamar remote ɗin, kamar mouse ɗin nan akwai wireless wanda ba shi da waya, kamar keyboard ɗin nan, kamar joypad na game da sauransu. To, nan ga joystick. Joystick shi ma ana amfani da shi wajen yin games a kwamfuta. Touch screen. Akwai kwamfutar da ke touch screen ce kamar waya Android, za ka iya zuwa ka taɓa screen ɗinta ka dinga sarrafa ta ba tare da ka yi amfani da madannai ba. Sai scanner. Scanner inji ne da ake zuwa a kifa takarda a kansa ko hoto, sai a rufe, sai a ɗauki hoton wannan abin ya scanning, sai ya shiga da kwamfuta cikinta, sai kwamfuta ta buɗe shi ta yi aiki da shi. Sai kuma graphics table. Shi kuma wannan graphics tablet ɗin, wato abu ne ake jona kamar allon rubutu ne ake jona kwamfuta, sai kai rubutu a kai ko signature ko wani abu. In ka je banki kai BVN, za a baka irin wannan tablet ɗin, kaga an nuno maka an ce ka yi signing a kai. Kana yin signing, sai ga signing ɗinka a cikin kwamfutar ya fito. Sai microphone. Microphone ana amfani da shi wajen shigar da kwamfuta sauti. Kamar wannan maganar da nake yanzu, ina shigar da ita ne ta cikin kwamfuta ta hanyar amfani da microphone. To, da haka shi kuma zai ɗauka isa a cikin kwamfuta, saƙon ya shiga. Sai kuma digital camera. Digital camera ana amfani da ita wajen shigar da kwamfuta hoto. A jona mata waya, a haɗa da kwamfuta, an ɗauki hoto sai ya bayyana a cikin kwamfuta, sai a gyaggyara shi, sannan sai a cire. Sai kuma webcams. Webcams kamera ce da ake makale ta a fuskar kwamfuta ko a gabanta, sai ta dinga haska mutum yana yin magana, yana iya yin magana da wanda yake wata ƙasa, yana kallonsa, shi ma yana ganinsa. Su ne webcams. Sai light pens, wato wannan a pencil ne ko kuma biro za mu kira shi, alƙalamin da yake rubutu da wutar lantarki. Shi ma ana sa a jona allonsa a jikin kwamfuta a dinga yin rubutu, yana shigar kwamfuta rubutun a cikinta. Wannan su ne misalai na manual inputs wanda suke shigarwa da saƙonni cikin kwamfuta.
Example of input devices. To akwai abin da ake ce musu input, duk waɗannan suna ciki, wanda ke shigar da saƙo cikin kwamfuta: keyboard, touch screen, touchpads, graphic tablets, video capture hardware, barcode reader. Za a ga wani abu da ake haskawa in za a tura wa saƙo a cikin waya, sai a buɗe Xender, sai ga ya buɗe wani zane mai hatsi-hatsi, to shi ake cewa barcode. To barcode, akwai barcode scanner, barcode reader, akwai kuma barcode creator, wanda shi saƙo ne a ƙunshi a cikinsa. To ana sa shi a cikin kwamfuta, sai kai reading ɗin barcode, sai shiga da kwamfuta wannan saƙon, sai sarrafa, sai a gano me a cikinsa. Gamepad, wanda ake amfani da su wajen sarrafa kwamfuta a yi wasannin game na bal ne, na sauransu, na guje-guje, na faɗa da sauransu. Mouse pointing device, sai kuma mouse, scanner, MIDI keyboard, cameras, microphone, digital cameras, electronic whiteboard, microphone, webcam, pen input, track balls, joystick. Duka waɗannan misalai ne na abubuwan da ke shigarwa da kwamfuta saƙonni a cikinsu, a cikinta. Note, ya ce abin lura: most common use keyboard is QWERTY keyboard. Generally standard keyboard has 104 keys. Abin lura shine wato wannan keyboard ɗin na kan kwamfuta, wanda shine wanda aka sani ake amfani da shi, wanda yake cikakkun madannansa gaba ɗaya su ne madannai guda 104. To haka insha Allah darasinmu na gaba za mu tashi akan menene CPU, Central Processing Unit. Wassalamu alaikum wa.